بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya ba mu iko ya raya mu har muka zo wannan lokaci za mu ci gaba da karatunmu da muke yi a wannan littafi mai albarka, wato Sharhu Mukaffiratu Dhunub, wanda Sheikha Bintu Muhammadin Alƙasim ta yi. Wato littafi ne wanda ta ɗauki Mukaffiratu Dhunub al'ashara, wato abubuwan da suke kankare zunubai guda 10, wanda babban malami Ibn Taimiyya ya yi, ta ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ta musu sharhi, ta kawo wa'annan abubuwa, sannan ta ringa kawo maganganu na babban ɗalibinsa Ibn Qayyim. To wannan littafi muna fatan karatuttukan da zamu ji a cikinsa Allah ya ba mu ikon aiki da shi ta hanyar da za mu samu wannan babban rabo, wato kankarar zunubi. Sannan idan muka duba, littafi ne wanda da ta tashi ba kai tsaye kawai ta shiga shi waɗannan abubuwa masu kankare zunubai guda 10 ba, a'a, sai da ta yi musu shimfiɗa wajen kamar mataki biyu. Abinda isa na ce mataki biyu, ta ɗauki abu na farko, wato ɓangaren da ta kawo da ta ce asaru zunub, wato alamomin da mutum zai gani a rayuwarsa ya ga cewa yana aikata zunubai. To ina ganin zai yi kyau mu ɗan yi abin da ake cewa waiwaye adon tafiya, mu ɗan lissafo waɗannan abubuwa domin mu tuna sai mu ɗora a kai. Abin da ta kawo na farko shine take ce mana hirmanul ilm, wato idan mutum yana tafka zunubi zai ga cewa Allah zai haramta mishi neman ilimi, wato ilimin addinin musulunci. Zai yi wahala ka ga mutumin da rayuwarsa kullum cikin saɓo yake ya zamana kuma yana hanyar makarantar addinin musulunci. To saboda haka abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci mutum ya kula. Abu na gaba da ta kawo shine hirmanul rizq, wato haramtuwar arziki. Mutum zai zamana Allah zai haramta mishi arziki. Arziki kuma yana iya kasancewa na wanda ake gani ne ko wanda yake na ma'ana. Idan an yi magana wanda ake gani, wato mutum a gan shi cewa eh, yana cikin wadata. Na ma'ana kuma shine a ga cewa Allah ya sa wa wannan arzikin nashi albarka. To duka Allah yana iya hanawa a dalilin yawan zunubin ɗan adam. Allah ya tsare mu. Sai abu na uku da ta kawo a cikin alamomin da mutum zai gani a rayuwarsa ya ga cewa yana aikata zunubi, wanda amfanin kawo su duka shine mutum ya kula idan har akwai ya gyara a rayuwarsa. Take cewa annaha tad'afu fil qalbi ta'zimur rabbi jalla jalaluhu, wato idan har mutum yana yawan aikata zunubai, su waɗannan zunuban nashi sukan sa shi ya zamana baya girmama Ubangijinsa wanda yake mai girma ne kuma da ɗaukaka. Zai yi wahala ka ga mutumin da yake yawan aikata saɓo kuma yana ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ai ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala abu ne da yake mai matuƙar girma, wanda yake mai nauyi, da zai wahala ka ga mutum yana da shi kuma ya zo yana saɓa mashi. Ko a duniya ne yanzu, wanda kake ganin girman shi, Da wuya ka yi wani abu wanda yake na ƙasƙanci a gaban shi. Sai abu na huɗu ta ce mana fuqdanu ladhatil ibada, wato mutum yakan rasa ɗanɗanon ibada. Duk mutumin da yake mai yawan aikata zunubi ne, in yana ibada da wuya ya zama yana samun ɗanɗanon ibada. Ita ibada da muke gani, wato duk wani abu da Allah yake so ya yarda da shi, abin nan sallah ce, a karatun Ƙur'ani, zikiri, akwai wani ɗanɗano na musamman da yake da shi. Ka kwatanta a ce abu ne wanda kake sawa a bakinka mai ɗanɗano, abinci ne ko abin sha, idan har yana da daɗi za ka ga mutum zai so ya ci gaba da sa shi a bakin shi. Amma in abin nan ba mai daɗi ba ne, to ba zai so ya ci gaba da saka shi ba. To haka shi ma mai yawan aikata zunubi, sai ya zama na shi ibadar nan zai yi ta ne kawai ya dai yi, ya sauke wani nauyi da yake ganin kamar ya zame mishi ma ƙaya. To idan har haka mutum yake baya samun wannan ɗanɗano na ibada, to ya kamata ya binciki rayuwarsa, ya ƙara dubawa, ya kiyaye abubuwan da yake yi na saɓon Allah. Kamar yanzu mu ɗauki misali da sallah. Idan har mutum baya samun ɗanɗanon sallah ɗin, to sai ya je kawai ya yi ta je kana yi ka, ba zai ringa yin ta yana jin daɗi ba. Kawai sai ya bubbuga ta haka nan kawai ya tashi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sani cewa an gaya mana shi yakan samu hutu da jin daɗi ne a cikin sallah. Sai abu na biyar take ce mata taslitul ibadi alal asi, wato duk bawan da yake ya zama mai yawan aikata zunubi ne, to zai samu ƙasƙanci a wajen sauran bayin Allah. Wato me wannan magana take nufi kenan? Idan har bawa mai yawan aikata zunubi ne, ba zai zama na ana girmama shi ba, sauran bayin Allah za su ƙasƙantar da shi. Ko da ku ta a gaban shi sun girmama shi, to wannan kawai sun mushi ne na ganin ido, amma ba har zuci ba. Idan kwa mutum ya kasance akasin haka, wato mai kiyaye dokokin Allah, Allah na sawa bayi su girmama shi. Sai abu na shida ta ce mana alma'asiyatu turafu dhil wala bud, cewa saɓan Allah yana janyo ƙasƙanci babu makawa. Mutum zai zama ƙasƙantacce a cikin al'umma, kamar yadda yake kusan suna da dangantaka da abin da ta kawo na biyar ɗin nan da na shida. Zai zamana mutum ba zai samu girmama shi ba. Idan a ce ma magana ce, ba za a ɗauki maganar shi da daraja ba. Idan a ce wani abu ne, a ce za a ɗauke shi a girmama shi ko a bashi wani matsayi, duka dai ba zai samu wannan abun ba, duka a dalilin tafka zunubi da yake yi. Sai abu na bakwai da ta kawo, ta ce anna zunuba min aqwal asbabil jaliba lil hammi wal huzn wa dhiqis sadr. Ta ce lallai su zunubai su ne abubuwa mafi ƙarfi waɗanda suke janyo abin nan damuwa da baƙin ciki da kuma ƙunci a tattare da mutum, wato ƙunci na zuciya. Wato ashe yawan samun kai a cikin irin wannan hali na damuwa da ƙunci, mutum ya zama a cikin baƙin ciki, yana da alaƙa da yawan zunubin mutum. Shine wani lokacin zaka ga an ce mutum ya shiga wani hali na cewa ya rasa yanda zai yi, kullum ya tashi ya ringa jin kansa yana samun baya jin walwala, baya jin daɗi, abu kaɗan sai ya zama na shi kawai baya jin daɗin duniya. Amma idan mutum ya zama akasin haka, mai biyayya ga Allah, to Allah yakan sa mishi akasin haka, wato sai ya zama yana cikin farin ciki da annushuwa da yalwar zuciya ɗin. Sai na gaba, na takwas, alwahshatul azimatu fil qalb. Malama ta nuna mana cewa idan har mutum yana yawan tafka zunubi, to zai iya samun abin da ake cewa alwahsha, wato kewa wadda take wadda mai girma kuma a zuciyarsa. Wato sai mutum ya ta samun abin da za a ce yana cikin kamar kaɗaici kenan, ko yaushe ya ta jin kansa a wannan rashin walwala, rashin sukuni na shi kaɗaici ɗin, abin da muke cewa a turance loneliness.
Ba shi da kamar abin da zai ɗebe mishi kewa. Amma mutumin da yake saɓanin haka zai iya samun kansa a cikin ayyuka da zai samu kansa wajen abin nan samuwar akasin haka. Wato ko da bai samu abokin hira ba, shi yana da abin da zai yi hira da shi, wato ayyuka na ibada da yake yi ga Ubangijinsa mahaliccinsa. Sai abu na tara da ta kawo mana, ta ce annal ma'asi tazra'u amsalaha. Lallai zunubai sukan haifar da irinsu. Wato abin da take son ta nuna mana a nan, da wuya ka ga mutum ya yi zunubi ya tsaya a wannan zunubin guda ɗaya. Sau da yawa idan mutum ya yi zunubi, to yakan ƙare a aikata wani zunubin. Idan muka ɗauki babban zunubi da Allah ya hana mu, wato shan giya, idan mutum ya aikata shi, to zai iya sa shi ya je ya yi wasu ayyukan da dama wanda bai ma san ya aikata ba. Haka in mun ɗauki wani zunubin wanda shi ma babba ne amma mukan ɗauke shi a matsayin ƙarami, wato ƙarya. Da wuya mutum ya yi ƙarya ɗaya ba tare da ya ɗauko wata ƙaryar don yana son ya gyara waccan ƙaryar ba, ya yi mata kwaskwarima. To kun ga kenan zunubi ɗaya ya janyo wa mutum zunubai da dama. Saboda haka shi dai zunubi abu ne wanda ake son mutum ya iya ƙoƙarinsa wajen yin nesa-nesa da shi. Allah ya ba mu iko. Sai abu na 10 da ta kawo, ta ce min uqubati zunub, wato daga cikin uƙubar da ake samu a dalilin zunubi, annaha tamhaqu barakatal umr, tana share albarkar rayuwa. Rayuwar mutum sai ya zama na gashi nan dai yana rayuwa, amma kuma rayuwar tashi babu albarka. Sai ka iya ganin mutumin da ya shekara 50 a duniya, amma watakila a ciki duka-duka ba ta fi shekara 5 ba ce watakila albarkar tashi. Wani kwa da Allah ya yi wa albarka sai kaga ya shekara watakila ba su fi 20 ko 30 ba, amma sai ya iya samun albarkar wanda watakila ya fi shekara 60 ma a duniya. Ƙarshen ta kaga ayyukan da ya a wannan ɗan lokaci duk sun zama masu alkhairi, masu albarka. To sannan kuma ta ce mana wa barakatar rizq, tana share albarkar arziki. Zai zama na mutum gashi nan yana da arziki amma kuma ba shi da albarka. Wa barakatal ilm, haka shi ma ilimi, in ma mutum yana da ilimi, in har mai yawan tafka zunubi ne, ba lalle ba ne wannan ilimin nashi ya zama mai albarka. Wa barakatal amal, haka ayyukansa ma duka za su zama ba masu albarka ba. Wa barakatal da'a, haka kuma ayyukansa na da'a da ya kamata yi ya zama ya samu albarka duk zai rasa. To Allah ya tsare mu. Sai abu na 11 da ta kawo a wannan ɓangare na farko, ta ce ta'asirul umuru alal asi, ayyuka, abubuwa wato za su zama sun tsananta ga wanda yake yawan aikata zunubi. Idan mutum yana aikata zunubi, to al'amura za su ringa tsananta a gare shi. Sai kaga ya ɗauko wannan abu zai yi ya zama mai wahala a gare shi, ya kuma shiga wancan, ya ta samun dai cikas al'amarin rayuwarsa. Saɓanin wanda yake akasin haka, wato mai biyayya ga Allah, shi sai kaga Allah yana ta kawo mishi mafita, yana sauƙaƙa mishi al'amuransa. Dama mun sani aya ce a Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Saboda haka samun kai a cikin biyayya ga Allah kamar wata hanya ce ta samun sauƙin al'amuran rayuwa. Abu na gaba da ta kawo mana, ta ce ƙaswatul qalb, ƙeƙashewar zuciya. Mutumin da yake mai yawan tafka zunubi ne, zuciyarsa za ta zama a ƙeƙashe, ba zai zama mai sauƙaƙa wa mutane ba, ba zai zama mai tausayi, mai rahma a gare su ba. Zuciyarsa za ta zama a bushe. Haka kuma inda za a kawo wani al'amari na maganar tsoron Allah, shi ma da wuya kaga zuciyarsa ta kaɗu, ta raurawa, saboda zuciyar tashi a bushe take. To Allah ya tsare mu. Sai abu na gaba wanda shine na ƙarshe a wannan ɓangare, ta ce at-ta'arrudu li saqti rabbi wa ghadabi. Mutum idan yana yawan aikata zunubi, to ya zama na yana bujurowa ne ga fushin Allah da kuma azabarsa.
Wato yana bijirowa abin da zai janyo Allah ya mishi azaba, kuma yana janyowa yana bijirar da kansa ga fushin Allah. To ai kuwa duk abin da mutum zai yi wanda zai janyo Allah ya fushi da shi ko ya mishi azaba, shine dama duk abin da ake neman a kare kai daga gare shi. Saboda haka abu ne wanda yake mutum ya kamata ya lura da shi. Wa'annan abubuwa guda 13 da ta kawo mana duk ya kamata mu tsaya mu lura da su, mu sa su a zukatanmu a ko da yaushe muna tuna su don mu kiyaye. To da ta kawo mana wannan, kamar yadda na ce, ta yi shimfiɗa ne kamar kala biyu. Ta ce ga alamomin da mutum zai gani a rayuwarsa ya san cewa yana aikata zunubi. To sai kuma ta kawo abu na biyu, ta ce ɗariƙus salamati minaz zunub, wato hanyoyin da mutum zai bi ya kuɓuta daga shi zunubi ɗin. To hanyoyin su ma sai ta kawo mana su haka ɗaya bayan ɗaya. Tunda har ga abubuwa da mutum zai gani a ce alama ce ta yana aikata zunubi, to kuma malama sai ta yi amfani da dama ta ce to ga hanyar da mutum zai bi ya kuɓuta daga zunubin. Abu na farko da ta kawo, ta ce muraqabatullahi wal haya min. Mutum ya zama na a ko da yaushe yana tunanin cewa Allah fa yana ganin shi kuma yana jin kunyar Allah. Idan har mutum yana kawo wannan abin a ransa cewa duk fa abin da nake yi Allah na nan yana gani na, to da wuya ya samu kansa wajen tafka zunubai, musamman manya-manyan zunubai da har Allah zai yi fushi da shi, kamar yadda ta kawo mana a baya take cewa yana daga cikin alama mutum ya ga yana bijirar da kansa ne zuwa ga fushin Allah. Saboda idan muka lura ko a rayuwar duniya ce, yanzu mutumin da kake jin kunyarsa za ka ga akwai wani nau'i na jin nauyi, kuma akwai wani salon rayuwa da za ka yi wajen cewa ai ga wani fa da nake jin nauyin shi. To ina ga mahaliccinmu ga baki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka gaskiya wannan ɓangare na shimfiɗa ta biyu da ta yi abu ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci mu kula da shi. Abu na gaba ta ce mana mujahadatun nafs, wato yaƙar zuciya. Mutum ya zama ne yana yaƙar zuciyarsa. A dalilin me? Idan ya yaƙi zuciyarsa ne zai iya nisantar zunubi. Saboda ai mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa zuciya ita ce mai kai mutum ta baro shi, tana yawan umartar mutum da munanan ayyuka. To mutum ana so ya ringa yaƙar zuciyar tashi, kada ya ringa biye mata. Allah ya ba mu iko. Abu na gaba wanda zai baka dama ka kuɓuta daga zunubi shine talabul ilm, wato neman ilimi. Ilimin nan kuma ilimin addini, ba wai an ce ilimi mutum ya ɗauka kamar ilimin rayuwa da ake yi domin sana'a ba. A'a, ilimin addini wanda zai sa ka san Allah ɗin, tunda idan har ka san Allah shine za ka samu wannan hanya ta farko da ta kawo mana, wato muraqabatullah. To neman ilimi ɗin nan wannan wani mataki ne babba wanda kuma shi abu ne ma wanda yake wajibi a rayuwarmu har ƙarshen rayuwar tamu. Ba wai mutum zai nema ba ne iya wani lokaci ya ce to shikenan ya tsaya. A'a, shi ilimin addini neman sa ake yi kullum, kana nema kana nema har illa masha Allah. Abu na huɗu da ta kawo mana shine almudawamatu alal a'mali salihah, dawwama akan ayyuka waɗanda suke nagari. Wato idan mutum ya zamana yana yawan aikata ayyuka nagari, ayyukan da suke na alkhairi, ayyukan kirki, ayyukan tsa'a, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, to sai ya samu kansa akan ya ma rasa lokacin da zai saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan gaba ita ma gaba ce mai matuƙar mahimmanci mutum ya tsara wa rayuwarsa. Shi daga ya fito daga wannan aikin alkhairi sai ya fada wancan aikin alkhairi, daga ya fito daga wannan aikin alkhairi sai ya fada wancan aikin alkhairi. To yana yin haka, yana yin haka, zai samu kansa a wannan matsayi wanda yake mai matuƙar mahimmanci, wato Allah sai ya tsare shi daga yawan fadawa zunubai. Sai abu na gaba, addu'a. Addu'a. To.
To ga wani abu shi ma mai matuƙar muhimmanci. Mutum zai roƙi Allah, saboda ai Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake da ƙarfi, shi ne yake da iko akan komai, shi ne mahaliccinmu, shi ya yi mu, komai kake nema a gurinsa kake nema. To wannan addu'a ita ce babban abu da mutum ya kamata ya riƙe ta, ya yi ta yi. Idan muna ta duba abubuwan da malama ta kawo mana, sai mu ta ganin cewa ai kamar ba wanda za a ce ya zamana kamar shi ne ma na farko. Kowanne ka ɗauko sai ka ga kamar kowanne ma na farko ne, saboda dukkansu suna da mahimmanci. Idan ka duba wannan sai ka ga kai, wannan fa abu ne da ya kamata a ce shi ne ɗauka na farko. In ka koma wancan sai ka ga to ai fa shi ma haka ne. To haka dai duka za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, mu riƙe su, mu ta kula da su. Addu'a ita ce ake cewa makamin mumini, in ji Malam Bahaushe. Kuma haka ɗin ne, duk abin da mutum yake nema a gurin Allah zai same shi, ko menene shi. In kai ta gaya wa Allah, Allah sai ya amsa maka. Kada mutum ya yi tunanin ai zai addu'a yanzu yanzu kuma ya ga tasirinta yanzu yanzu ɗin. Shi Allah yana da hanyoyi daban-daban na amsa addu'a, kuma a lokacin da ya so yakan amsa ta. Duka dai karatu ne da mun yi shi a baya, duka sai mu duba mu gani. Sai abu na shida da ta kawo a wannan ɓangare, ta ce mana alhadaru min su'il khatima. Mutum ya zama ne yana kula, yana kamar tunanin, yana ƙoƙarin ya ja hankalin kansa cewa yana fa tsoron kai ya je ya yi mummunan cikawa. To kun ga wannan shi ma wani abu ne wanda in muka duba sai mu ga ya mahimmancinsa yake. Wani abu ne mai matuƙar mahimmanci wanda shi ma ina za mu sa shi, shi ma matuƙar muka duba muka yi nazari sai mu ga darajarsa shi ma ta kai daraja. Saboda ai ita rasuwa ba wanda ya san lokacin da zai rasu. To tunda abin haka yake, koyaushe kana tunanin ina fatan na yi kyakkyawar cikawa. To ashe akwai lokacin da za ka zauna ka yi sakaci ka ce to bari dai in ɗan shakata yanzu in aikata zunubai, idan na gama sai na dawo na koma nagari, tunda ai ƙarshen rayuwar ita ce mai mahimmanci. Kun ga ashe babu. To tunda har ba mu san lokacin tafiyar mu ba, to wannan tunanin idan kullum yana ranmu na tunanin ba ma son mu yi mummunar cikawa, to zai taimaka mana sosai wajen kiyayewa wajen aikata su waɗannan zunubai. Allah ya ba mu iko. Abu na bakwai da ta kawo mana, ta ce at-tafakkuru fil ma'al, tunanin makoma. Ai idan aka rasu ina kuma za a koma? Za a je a yi rayuwar barzakh, sannan za a zo a yi tashin alkiyama. To duka waɗannan rayuwa idan mutum yana tuna su, yana fatan ya samu alkhairi a ciki, to su ma za su taimaka mishi wajen kar ya je ya ringa faɗawa zunubai. To Allah ya ba mu iko, Allah ya taimaka mana wajen yin wannan tunani mai matuƙar muhimmanci. Sai abu na ƙarshe da ta kawo mana a wannan gaba mai matuƙar muhimmanci, ta ce ma'arifatu samarat tarkal ma'siya, sanin fa'idar barin sabo. Wato ma'arifatu samarat tarkil ma'siya, sanin fa'idar barin sabo. Idan mutum ya san fa'idar da zai samu a dalilin barin sabo ɗin, su ma za su taimaka mishi wajen ya bar saɓon, tunda zai ce ai in na bari fa ashe akwai wani alkhairi da zan samu. Ta ce mana wahiya kasira, kuma suna da yawa. Minha, daga ciki, anna tarkal ma'siyati salahu lil abd, cewa barin sabo wani abu ne mai nagarta ga bawa, fi dunyahu wa ukhra, a duniyarsa da lahirarsa. Idan ya bar sabo a duniya ma zai fara ganin mai sakamako, ayyuka na alkhairi za su same shi, zai samu duk wani abu wanda yake alkhairi ne a dalilin wannan barin saɓon. Haka in an koma ga lahira, dama inda can ne babban magana take. Sai ta ce kuma daga ciki shi ma akwai aljaza'ul hasan min Allah, akwai sakamako kyakkyawa daga Allah. Idan har mutum ya bar sabo a dalilin Allah subhanahu wa ta'ala, to shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ɗin zai mishi sakamako wanda yake kyakkyawan sakamako ne, wato ya saka mishi da duk abin da muke nema a rayuwarmu, wadda ita ce aljanna.
Ita aljannan nan gaba ɗaya duk abin da muke ta yi a duniyan nan ita ce fa muke nema. To muna fatan Allah ya ba mu iko mai amfana daga wannan shimfiɗa da malama ta mana, wanda gaba in mun zo kuma za mu shiga kan karatu sosai, wato su waɗannan abubuwa da aka ce su ne suke kankare zunubai. Idan muka yi tunani muka gani cewa ita rayuwar duniyar nan mun zo ta ne a matsayin kamar mun zo jarrabawa. Kamar mutum ne ya zo makaranta zai gama ya yi jarrabawa a je a bashi sakamako. To duniyar ita ce gurin yin karatun da jarrabawa. Sakamakon kuma ba za a bayar da shi ba sai a lahira. To kuma ita wannan jarrabawa ta duniya kullum yin ta ake yi, ana rubuta sakamako. Ba za a zo a ce wai ga ranar da za a rubuta maka, ga ran da za ka yi kaza, ran da za ka yi kaza, kamar yadda muke cewa anan za a yi timetable da waye ba. To ashe kullum ya kamata mu zauna mu yi tunani, mu yi tunanin cewa mu gyara rayuwarmu. Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu iko. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.